Mun barranta, barranta mafi nisa, barranta mafi nisa, mafi nisa. Ba mu da alaka da shi, la min ba'idi wala min karibin, ko ta ina ba mu da mahadi da masussuka. Saboda haka musulman duniya, ku shiga taitayinku, ku saya akan kitabu wa sunna. Qur'ani in ba hadisan manzon Allah ba inda zai tafi. Haka za Qur'ani, hadisan manzon Allah ba za su samu masaya ba in ba nassin Alkur'ani. Wannan suna tafiya ne kunnen doki, kafada da kafada. A dike wai Kur'ani zalla asira ba, bai zai taba yiwuwa ba. Halaka ce kan halaka, halaka ce kan halaka. Saboda haka mu ba mu yadda da akidar ba, kuma Allah bai yadda da ita da ba, manzo Allah bai yadda da ita ba. Babu shi, babu shi. Abinda ake magana ita ce addinin Musulunci, abinda Allah ya faɗa, annabi, abinda manzon Allah ya faɗa, a kansa za a tafi. Amma ba mu yadda da akidar masussuka ba, ba mu yadda da shi ba, ko ta ina, ko ta ina ba ma tare da shi, ba mu yadda da shi ba. Bal muna ganin sa batacce ne, batacce ne. Don mutumin da ya ce bai yadda da hadisan manzon Allah ba, duk wani falsafa da zai yi kuma mun gano shi, amma mun yi shiru ne. Falsafan da duk wani falsafan da zai a ni ai hadisan da yana taba mutuncin manzon Allah ne shine, duk karya ne, duk karya ne. Ba hadisi ƙwaya ɗaya da ya yadda. Saboda ba wani abu ba wani ba ne masussuka ana ce musu qur'aniyun ana kwaskwarewa. A masussuka ɗan tasine ne, wannan shine gaskiyar magana. Ɗan tasine kuma an yi shi a ƙasar nan kafin Izala mun ganta. Dole ne kana so da baka so, addini ba zai cika ba, addini ba zai sanu ba sai da Qur'ani da hadisi. Shi yasa Sayyidina Abubakar ba dan Qur'aniyun ba ne ba, ma'ana ba dan tasine ba ne. Sai na Umaru ba dan tasine ba ne. Sai na Usman ba dan tasine ba ne. Sai na Aliyu ba dan tasine ba ne. Sahabbai kaf gaba ɗaya ba yan tasine ba ne. Duk suna amfani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta suna bibiya masu ce wannan idan sahabi ya ce abu kaza, maza ce yaushe aka faɗa, a tabbatar. Gwara ɗarika ce zaka ce labarinta ta daɗe, amma Ƙur'aniyu labarin su bai daɗe ba, bai daɗe ba. Wanda saboda zai ce su ba su yarda da kwata-kwata Ƙur'ani, hadisan manzon Allah ba. To da Allah a dawo. To yanzu babu kiran sallah, babu ikama, babu takbiratul ihram. Wa ya ce maka in an yi sallan nan ba? Wa ya ce ka karanta fatihatul kitab da kan sura? In ka je ruku'u, wa ya ce ka yi tasbihi? In ka yi sujjada, wani tasbihi za ka yi? Kuma wa ya ce a raka'a ɗaya ana samun sujjada guda biyu? A ina? A nassin Kur'ani. A kowane raka'a sujjada guda biyu. Sannan in aka yi raka'a biyu a zauna a yi tahiya, a ina yake? Kaga wannan dukka falsafa ba zai fitar da shi ba. Wannan shasa manzo ke cewa sallu kama ra'aytumuni usalli wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda haka manzala shine madubi na alkiblar Ubangiji. Ba yadda za a yi addini ta inganta ka rusa hadisan manzo Allah, babu kwata-kwata ba, babu wannan fikiran mata hauka ce, ba fikira ce ta dan adam mai hankali ba. Manzo Allah inda ya kwanta haka zaka kwanta, inda ya ci abinci haka zaka ci, haka. So ina a cikin Kur'ani a ce maka wannan azahar ne, la'asar ne, magariba ne, isha'i ne, asubahi ne? Azahar kai raka a huɗu, la'asar kai raka a huɗu, magariba kai raka a uku, isha'i kai raka a huɗu, asuba kai san raka a guda biyu. Babu shi. Falsafa ba zai kawo ba. Tun a shekarun baya mun gani cewa a ai rakawai inda yake samu ulu ajihati ulul ajnihati masna wa sulasa war ruba'a. Ana maganan fuka-fuki, mutum ya zo ya ce maka wannan wai shi ake nufi da raka'o'i. Addini hauka ce, addini jahilci ce.
Ba hauka bane, ba jahilci bace. Addini an kafa shi ne da ilimi, an kafa shi ne da ilimi. So saboda haka akwai abin da yake tarihi ne zai tabbatar da shi. Da Allah, ya za a addini haka? Ya mutum ya yi aure, ya haifafa, yana da jikoki, ka ce a ba taba wani Hassan da Husaini ba. A ruwan Zamzam in ka sha kariya ne, inda haka ne za a tara asibitoci. A kaza da kaza. To yanzu shine, yanzu idan ka ɗauko kiran sallah, babu shi a cikin Alkur'ani. Ikama babu shi a cikin Alkur'ani. Takbiratul ihram babu shi a cikin Alkur'ani. A jera maka sallah na a ce wannan gashi nan za ka karanta Fatihatul Kitab, a wani zamani a bayyane ake karantawa, a wani zamani a sirrance ake karantawa. Wannan duk sai ka zo gidan manzon Allah, nubuwa ce zai bayyana maka wannan. Nubuwa ce zai bayyana maka wannan. Nubuwa ce, annabci ne, sai dole sai ka zo gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka samu wannan. Amma kawai kato ya zo cikin nan rana saka ya ce duk wannan hadisan an goge su, Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawuda, Ibnu Majah, duk wannan sun tashi daga aiki, shi za mu ɗauki nasa. Wannan ba fikira ba ce, wannan ba fikira ba ne. Saboda haka yan uwa, dole ne a zo cikin taitayinmu. Wallahi idan aka gani bala'in da za a je a shiga, wallahi tallahi bala'in zai fi na ɗan izala. Wallahi bala'in zai fi na ɗan izala. Saboda wannan ya rusa addinin kaf gaba ɗayanta, kaf gaba ɗayanta. Manzo Allah, lokacin da Allah aka saukar da fasabbih bismi rabbikal azim, manzo Allah ya ce to iji aluha fi ruku'ikum, ku sanya shi in kuka yi ruku. Anan aka samu tasbihi a cikin ruku. Fasabbih bismi rabbikal azim, sai manzo Allah ya ce iji aluha fi ruku'ikum, ku sanya ta cikin ruku'inku. Da Allah ya saukar da sabbihisma rabbikal a'la, sai manzo Allah ya ce to iji aluha fi sujudikum, ku sanya ta a cikin sujjadarku. Saboda haka in sallama za ka yi na kala kato, to ba inda ma ka ce ka karanta fatiyan ma, balle kan sura. In ruku'u din ne, idan ka yi ruku'u, to ina warraf'u minhu? Zai ɗauko maka farka umma arraki'ina. To ka yi ruku'u, to in an yi ruku'un nan kawai zululu za a sake tafi sujada, ko sai ka tashi ka saya ki kam kamar soja sannan ka tafi sujadan? Dole sai ka zo sunnan manzon Allah. Idan ka je sujjada, sujjada biyu za ka yi, sujjada ɗaya za ka yi kamar ruku'u, dole sai ka zo gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka addini ba wasa bane, addini ba wasa bane. Dole ne sai an zo sallan nan za a samu mas'ala a kara ko a rage. To ina kabili, ina ba'adi? Ina kabilinta, ina ba'adinta? Saboda haka yan uwa musulmi ba.